Saturday da asuba. Kwance take tana sharar bacci. Sosai ta nitsa cikin blanket don yau babu school, sai ta kai ƙarfe 9 bata tashi ba. Haka mami ba za ta tashe ta ba. Kamar daga sama ta ji ana motsa ta tare da bubbuga saman gadonta. Juyi ta sake yi tana miƙa tare da ci gaba da barcinta, tana cuno 'yar mitsitsin bakinta a matsewa. Ƙud Alhaidar ya yi mata yana bin ta da kallo dukanta. Mamaki ne yake yi da yanda ta zama ta wani cika tamkar wacce ta haura shekarunta. Tsayawa yana kafe ƙirjinta da ya kasa ɗauke idonsa da kallo. Yaushe wannan abin ya faru? Rufe idanunsa ya yana tuno watanni 16 kenan da barinsa gida. A ɗan wannan lokacin ne ta girma haka? Bin kyakkyawar fuskar ta yi da kallo a hankali ya tsinta kansa da ɗaura tattausan hannunsa yana shafa kuncinta. Babu abun da yake tunowa a wannan lokacin sai yarintarta. Cikin muryar bacci ya ji tana cewa, "Mami, ba zan tashi ba sai ƙarfe 9, ki tafi barci zan yi." Miƙe da arrogant voice ɗinsa ta ji muryarsa. Dodon nata tamkar daga sama yana cewa, "Ke tashi mu tafi morning exercise." Da sauri ta ware idanunta tana ƙara mitsika su tare da tunanin ko dai mafarki take yi. Kallon shi take yi tana ƙara bin sa da kallo, zuciyarta na tunanin yaushe ya dawo. Kana cike da rashin sani ta ce, "Wayyo Allah ya sa ba gaske ba ne." Manyan lulu idanunsa ya kafe ta da su. Giransa a haɗe a kuma miskilance ya furta, "Za ki miƙe ko kuwa?" To masu saurare na, wannan littafi dai Rainon Soja ne. Ku ci gaba da bibiya ta, zan ci gaba da kawo muku shi. Kaɗan daga ciki kenan. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.